Ibn al-Qayyim rahimahullah akan ambatan Allah yana da wata magana mai tsada da nake so kowa ya riƙe ta, ya gane daraja da martaban ambatan Allah. Ibn al-Qayyim yana cewa duk wata ibada kowace ce da ɗaya daga cikin bayin Allah ya aikata ta, sai ya lizimci ambatan Allah a lokacin ko kusa da sanda yake ibadar, to ibadar ta fi daraja da kima fiye da idan ba a ambaci Allah a lokacin. Sai ya ce, mai sallah wanda yake tsananta ambatan Allah a cikinta ko kafin ya yi ta, sallar shi ta fi daraja. Mai azumi wanda a cikin yinin azuminsa ya yawaita ambatan Allah, azuminsa ya fi daraja. Mai sadaka wanda ya yi sadaka kuma ya yawaita ambatan Allah, sadakar shi ta fi kima. Mai aikin hajji ko umara wanda ya je aikin hajji ko umara sai ya yawaita ambatan Allah, aikin umaransa ko hajjinsa sun fi abin. Mun fahimta? Wa haka za da walai, duk wani aikin alkhairin da zaka tuno, kana yin shi kana istighfari, kana yin shi kana tasbihi, to ya sha bamban da wanda yayi wannan aikin, to ya sha bamban da wanda yayi wannan aikin irin shi amma bai ambaci Allah ba. Saboda haka wannan karatu ne mai tsada. Duk sanda kai wata sadaka, to bi ta da istighfari, za ta ƙara daraja ko ga kuma ladan istighfari, amma da sharaɗi a yi dan Allah. Duk sanda kake wata ibada da azumi ne ko menene, ka lizimci istighfari, ka lizimci tasbihi, akwai falala. Neman yardar Allah jama'a a wani fage ne mai faɗin gaske, wanda Allah saboda rahamarsa bai bar wannan ƙofar a tsuke ba, ya yalwata ƙofofi daban-daban waɗanda ta hanyarsu za ka bi ka sami yardar Allah. Babban karatu shine manufarka a rayuwar nan ta zama babbar manufar ita ce samun yardar Allah, kuma duk wani abin da za ka samu ko za ka mallaka ya zama mai taya ka ne wajen samun wannan yardar Allah. Iyalanka a gida, duk matar da za ka aura, amarya da uwar gida da wacce za ta shigo, su shigo gidanka su san cewa kai a rayuwar nan babban burinka shine ka samu yardar Allah. So are they ready to join the sun shirya su zama tare da kai akan wannan manufar? ‘Ya'yanka su gane cewa manufar babanmu da inda yake so ya kai mu yardar Allah. Idan aka san haka, da an zo matar gida tana so a yi kaza, to a kalli wannan abin da take so a yi, in ya yi daidai da yardar Allah. Kila biki za a yi, ana so a yi kaza da kaza wajen bikin. To mu fa manufar mu asali a wannan gidan ita ce mu sami yardar Allah. To ba zai yi mu yi abin da zai saba ma Allah ba. Kin fahimta? Wannan jama'a wata ƙa'ida ce a babin neman yardar Allah mai matuƙar muhimmanci. Abokinka na yau da kullum, abokin kasuwancinka, abokin hulɗanka, in dai musulmi ne kuna tare, to ku tabbatar ma juna cewa manufarku da wannan rayuwar ita ce yardar Allah. Ofis ɗin da kake aiki ya zama manufarka da wannan aikin, kar ya zama abin da zai zama shamaki tsakaninka da samun yardar Allah. Kar ya zama na ka tafiyar da shekaru 35 a aikin gwamnati, ya zama waɗannan shekaru 35 su ne za su zama shamaki tsakaninka da samun yardar Allah. Mun fahimta? Saboda haka mu faɗaɗa wannan tunanin. Abu na ƙarshe shine a wannan babi na neman yardar Allah jama'a, ba a jiran kowa. Ba a jiran kowa. Miji kar ya jira matarsa in ba ta zaɓi ta bi wannan hanyar ba. Uba kar ya jira ‘ya'yan shi in ba su yarda su bi wannan hanyar ba. Wa hiya tajri bihim fi mawjin kal jibal. Wa nada Nuhu ibnahu wa kana fi ma'zilin ya bunayya irkab ma'ana wa la takun ma'al kafirin. Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma' qala la asima al-yawma min amri Allahi illa man rahim wa hala bainahum al-mawj fa kana min al-mughraqin.
Yaro ɗan gidan Nuhu me ya amfani da shi? Logical thought ya dinga tunani. Sa'awi ila jabalin ya'simuni min alma. Shi yasa idan bokon mutum ta kai shi ga shi komi sai ya auna a babin kaza, ko da abin da shari'a ta ce a yi ne, to ba inda zai kai shi zuwa sai ɓata. Shine abin da ɗan gidan Annabi Nuhu ya yi. Aka ce ka zo a tsira, ka je kaza kaza, sai ya ce ai ga wani mountain can, ga wani babban dutse ne, in ruwan yayi ruwa zan hai, zan tsira. Annabi Nuhu ya ce masa la asima al-yawma min amri llahi illa man rahim. Yau dai kam ba wanda ya isa ya tsira sai wanda Allah ya yarda ya tsira. Kaga Annabi Nuhu ya kira ɗansa zuwa neman yardar Allah, amma ɗan bai bi ba. Annabi Nuhu ya waiwayi ɗan shi ya ce a jira shi, wahala bainahum al-mawj fa kana min al. Amma a cikin lafazin wahala bainahum al-maut akwai sako ga iyaye. Scenario episode ɗin an sa shi kaman wani bidiyo aka sa mana, Nuhu yana ta magana da ɗansa, yana gayyatan shi zuwa imani har zuwa final ko last minute, har sai da ƙugiyar ruwa, igiyar ruwa ta zo ta shiga tsakaninsu. Ashe a babin tarbiyyar ‘ya'yanka babu na gaji, babu ni na yi abin da zan iya, a'a ka ci gaba har ka bar duniya. Babu cewa ‘ya'yan zamanin nan wallahi duk yanda kai musu, a'a, ina ka ci gaba. Su ne progeny ka, su ne abin da za su wakilce ka a bayan ƙasa bayan ka bar duniya. Saboda haka da safe da rana da yamma ba a gajiya. Ka fito musu duk ta hanyar da ya kamata ka bi.
Matarka a gida, babu maganar cewa matan nan duk yadda kake so ka yi da su ba yadda za ka yi, a'a, akwai yadda za ka yi. A gane cewa
Baiwar Allah, kina so mu zauna lafiya, duk abin da yake na Allah ne red line ne, ba a zuwa wajen. Kuma wallahi da gaske, idan gidanka ka bari ana keta alfarmar umarnin Allah, wallahi abubuwa ba za su miƙe ba a wannan gida. Kuma albarka ba za ta bayyana a kanka da 'ya'yanka da zuri'ar ba. Saboda ba a fito na fito da umarnin Allah kuma a ga daidai. Mun fahimta? Mace kar ta jira mijinta. Matar Fir'auna bata jira shi ba. Me ta ce? Rabbi ibni li indaka baitan fil janna wa najjini min fir'auna wa amali wa najjini min alqawmi adh-dhalimin. Mun fahimta? Haka nan Nuh da Lut ba su jira matayensu ba. Ba su jira matansu ba. Saboda haka ba a jiran aboki a neman yardar Allah, ba a jiran mata, ba a jiran ƴaƴa, ɗa bai jiran mahaifinsa. Amma a taimaki juna wajen bin neman yardar Allah. Duk wanda ya ce bai shirya bi ba, kai yi gaba, ko wayoyi kai kai, kar kai. Ina fata mun gane. Abu na ƙarshen ƙarshe da zan rufe da shi shine manzon rahama sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu addu'a mai tsada a babin neman yardar Allah. Mu lizimci wannan addu'ar. Allahumma inni as'aluka ridaka wal janna wa a'udhu bika min sakhatika wa minan nar. Allahumma inni as'aluka ridaka wal janna wa a'udhu bika min sakhatika wa minan nar. Daga cikin matsalolinmu kullum mun fi mai da hankali zuwa ga addu'ar da take kawo falala, addu'ar da in kai wannan addu'ar buɗi zai samu, kullum irin waɗannan addu'o'in muke bi. A'a, addu'ar farko da ya fi kamata ka mai da hankali zuwa gare ta ita ce addu'ar shiriya, addu'ar samun yardar Allah. In aka samu wannan, sauran abubuwan masu sauƙi ne. Abin da kake cewa addu'a shine, ya Allah, ina roƙonka ka tausaya min ka bani yardarka, sannan wal janna, in ka yarda da ni, ya Allah ka bani aljanna. Wa a'udhu bika min sakhatika wa minan nar, ya Allah ina neman tsarinka daga fushinka da kuma azabar wuta. Mu lizimci wannan addu'ar. Allah mai karamci ne, Allah mai tausayi ne, Allah mai jin ƙai ne. Ba ka fuskanto shi da buƙatunka ya juya maka baya, musamman kuma kana neman yardarsa.
Musamman kana neman agajinsa, musamman kuma kana neman rahamarka. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك من النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك من النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.